Assalamu alaikum ‘yan uwana musulmi. Da yawanmu ba mu san bambancin sunna da hadisi ba. Ibn Rajab al-Hanbali a cikin littafin shi na Ulumul Ahkam ya ba da bayanin hadisi na farko ba sunna ce ba. Innamal a'malu bin niyya, hadisi ne ba sunna ba. Hadisi daban, sunna daban, kamar yadda nake ɗan maimaita muku, nake bayyana muku. Ba kowane hadisi ne ba ke sunna, kuma ba za ka kama mutum ba da laifi akan hadisi, za ka kama mutum da laifi ne akan sunna. To wannan bambancin tsakaninmu da Allah ba mu san shi ba. Idan a bayani na na farko ko kuma waɗanda suka gabata na kasa bayyana muku abin da nake nufi, to gashi a cikin wannan littafi Salsabil fi Sharhil Dalil zan bayyana muku ku gane. Wannan bawan Allah ya ce akwai bambanci lokaci tsakanin ruku'u da tsayuwa bayan ruku'u, sujada da zama bayan sujada. Ya ce ruku'u lokacinsa ya fi tsawo a kan tsayuwa bayan ruku'u. Sujada lokacinta ya fi tsawo a kan bayan zaman sujada. Wa ya san dalili? Maimaita, wannan bawan Allah ya ce akwai bambancin lokaci tsakanin ruku'u da tsayuwa bayan ruku'u. Haka ma sujada da zama bayan sujada. Wannan hadisi ne, amma ina aiki, ina dalili? Ba zan gaya muku ba, don saboda ita sunna ba ka neman dalili. Abin da nake gaya muku, ba ka neman dalili a sunna, ba tilas ne ba. Sunna biyayya ce, balle ma ga wanda aka ce kada ka saki ka gwada ka fi shi ilimi, kada ka saki ka bayyana cewa akwai wani abu wanda yake bai bayyana maka ba. Ya ce ka yi kaza, kurun ka yi shi, ba tambaya. Amma kufa, kamar yadda na ce, har yanzu ina kan bakana. Yaushe ne Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi sallar Juma'a a lokacinta na ƙarshe? Wane lokaci ne ƙarshen lokacin sallar Juma'a? Ba a kan uzuri ba, a kan ikhtiyari. Fa'iza azamta, a kan azama. To, ‘yan uwana musulmi, ba na ce ba ni wani ne, to amma gaskiya Allah subhanahu wa ta'ala ya bani ikon tamayyiz, ga bambanta abubuwa. To ku bi sannu da rayuwarku, ku bi Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba tare da neman dalili ba. Ina dalilin cewa ruku'u ya fi tsayawa bayan ruku'u, sujada ta fi zama bayan sujada? Ina dalili? Baka sani ba, ba tilas ka sani ba, amma gaskiya yake faɗi. Assalamu alaikum.